Ya zo, barkanmu lale, watan ibada. Ramadanu lale, sallah da sadaka. Ramadanu lale, da i'tikafi. Ramadanu lale. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Manya da yara, ku taho mu gyara.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3 akwai ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saurara da mu a cikin wani sabon shirinmu mai suna Barka da Shan Ruwa. Shirin Barka da Shan Ruwa shiri ne da zai ba mai kallo damar ya bugo waya ya isar da saƙon shan ruwa ko da saƙon murnar shan ruwansa ga 'yan uwansa a ko'ina suke a faɗin duniya. Inda a wannan shiri za mu samu ɗan lokaci ko da a taƙaice ne mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da masu kallo suka aiko mana ta wannan tasha mai albarka. Kana mu ma mu aika saƙon barka da shan ruwa ga wasu daga cikin masu kallo. Masu kallon mu suna da yawa, ba za mu iya bin su ɗaya bayan ɗaya mu miƙa saƙon gaisuwa ba ko da waɗanda muka sani ne, to amma za mu yi daidai gwargwado. Shirin Barka da Shan Ruwa shiri ne wanda kai tsaye ne, sannan kuma wayoyi tun daga farko suna buɗe domin ku kira mu ba ku adadin mutanen da za ku iya aika ma saƙon murnar barka da shan ruwa a cikin 'yan uwanku a ko'ina suke a faɗin duniya. Da fatan dukkanin inda kuke a ƙasar Hausa kun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Allah ya karɓi azumin da muka gabatar yau. Yan uwa masu kallo, zan buɗe shirin da wasu daga cikin wasiƙun barka da shan ruwa da na samu daga masu kallon wannan tasha mai albarka. Saƙo na farko ya fito daga hannun Sani Tripoli, Libya, inda yake cewa ma'aikatan Africa TV 3, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah ya biya ku akan ƙoƙarin da kuke yi, amin. Malam Sani, mun gode ƙwarai da gaske. Sai Malama Murja Husaini daga Jamhuriyar Nijar, inda take cewa assalamu alaikum, ina fatan kun yi buɗe baki lafiya. Wa alaikum salam. Eh, mun yi buɗe baki lafiya, har ma mun riga ku yin buɗe baki da kusan awa 1.5 ko awa 2. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Sai saƙon Malama Aisha Adamu, a bracket sai ta sa, ko in ce a baka sai ta sa anti, ma'ana wadda aka fi sani da anti kenan. Nke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'aikatan Africa TV 3, ina gaisuwa a gare ku da kuma taya ku murnan shiga wannan wata da muka yi mai alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da yin ibada a cikinsa, amin. Sannan kuma ta ci gaba da cewa Allah ya ɗaukaka malamanku, Allah ya kare ku duniya da lahira. Malama Aisha Adamu, mun gode ƙwarai da gaske. Yan uwa masu kallo, Africa TV3 na fatan kowane musulmi ya yi buɗe baki a duk inda yake lafiya, musamman ku da kuke kallon mu a yanzu a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Waɗanda suke bibiyan shirinmu na kai tsaye sun san a wasu lokuta mukan iya ba da dama mai kallo ya isar da saƙon gaisuwa ga 'yan uwansa da abokanan arziki, amma a iya sallah kaɗai. A wannan karo sai Africa TV3 ta ga ya kamata a ce ko da ba yawa an samu wasu ranaku a cikin watan Ramadana wanda za a ware muku na musamman domin ku bugo ku riƙa sada zumuncinku da 'yan uwanku da kuma zumuncinku da mu da muke watsa shirye-shirye a nan Africa TV3. Kafin in buɗe waya in samu kuma wanda ya shigo, zan fara miƙa saƙon gaisuwar barka da shan ruwa ga mutanen da suke kallon Africa TV3, musamman wanda suka kira waya a cikin shirye-shiryenmu na ɗazu da aka yi shirin majalisun watan Ramadana. In ban manta ba, cikin kiraye-kirayen da muka samu akwai Malam Abu Jibrin daga Borno a tarayyar Najeriya, wanda ya kira wa malamai tambayoyi masu fa'ida. Da fatan Malam Abu Jibrin da iyalansa ya sha ruwa lafiya. Saƙon gaisuwa har yanzu dai akwai Malama Fatima wadda ta nemi addu'a. Insha Allah zama na gaba malamai za su yi mata addu'a, daga tarayyar Najeriya, da fatan ita ma ta sha ruwa lafiya. Ba wa'annan kaɗai ba ne suka bugo waya, akwai Malam Nasir daga Libya, kahin ya kai ga tambaye shi waya ta katse. Da fatan Malam Nasir da abokanansa da maƙotansa da 'yan gidansu dukansu sun sha ruwa lafiya. Na miƙa guda uku ga masu kallo guda uku, na waro inda suka kira a shirin majalisun watan Ramadana, ba wai don sun kare ba. Na fara da wa'annan, kuma sai in ba ku dama ku kirawo. Idan kuka kirawo, ku gaisa abin da ya sawwaka cikin yan uwanku, mutum uku, mutum huɗu, in zai yi wanda suke Wata ƙasar ko waɗanda suke wata jihar, kai har ma waɗanda suke cikin gida ana haɗuwa da su, ana iya miƙa musu saƙon gaisuwar murnar kammala ko murnar kai azumin yau lafiya, tare kuma da abin da ya shafi wato buɗe baki. In aka samu dama cikin shirin, amma ba lalle ba ne, la'alla wani zai iya bayani cewa alhamdulillahi, shirin barka da shan ruwa gashi gashi ya ji daɗin, sannan kuma yau ya sha kunun kanwa a wajen shan ruwa saboda yana birge shi, ko kuma ya ci gauta ko ya lamballi ko ɗatanna da dai wasu nau'ukan abin da Allah ya sauwaƙe wa mutum ya yi buɗe baki da shi. Har yanzu dai zan ɗora cikin masu kallo da ya kamata aika ma saƙon barka da shan ruwa. Akwai Hajiya Harira daga garin Madina, garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ita da iyalanta, da fatan sun sha ruwa lafiya. Ba zan fita daga Saudiya ba dai, zan sake kwana in zo garin Makka, inda zan gaida Ummu Mustapha da ɗanta Mustapha da yatta Fatima, da fatan dukkaninsu sun yi buɗe baki lafiya. Har yanzu dai a ƙasar ta Saudiya, idan na koma garin Jidda, zan miƙa saƙon gaisuwa ga maman Abba da yatta Hafsa, mai gidanta Ahmad. Wa'annan zan ce wasu iyalai ne wanda suke ma'abotan Afirka TV3, sannan kuma suna kallon ta daidai gwargwado, da fatan dukkaninsu sun sha ruwa lafiya. Idan na yi kwana da motar tawa na ribas, sai in dawo ƙasar Sudan, inda zan fara miƙa saƙon buɗe baki ga wasu daga cikin masu kallonmu, kamar Malama Sadiya, wa in kana ta ɗan daɗe bata shigo mana ba, da fatan ta yi buɗe baki lafiya, ta sha abare, babban abin da Malam Anur ya mana sharha shi sati 2 da suka wuce, wanda ake yi da dawa, da fatan ta sha kuma ta ji daɗinsa sosai. Sai shi kan shi Annuru Muhammad Mai Zabuwa, ɗaya daga cikin masu kallon wannan tasha, da fatan ya yi buɗe baki lami lafiya. Idan na cira ta na tafi birnin Yamai domin miƙa saƙon wato barka da shan ruwa, za mu dire watan saƙon ne gaba ɗayan shi, ko in ce na farkon saƙon za mu fara aje shi ne a gidan Ummu Faro da ɗiyanta ga baki ɗayansu, har da gandayensu da ba su yi azumi ba, amma lokacin shan ruwa sun zo sun ɗan taɓa ruwa, da fatan ga baki ɗayansu sun yi buɗe baki lafiya. Sai in yi rubas ko kuma in tafi da gaba gaba in je birnin Damagaram, in tafi wajen Baba Audu tsohon soja da ke birnin Damagaram, ɗaya daga cikin masu kallon wannan tasha, da fatan Baba Audu tsohon soja da shi da iyalansa sun sha ruwa lami lafiya. Maman Amina da ke ƙasar Togo, da take watan bin shirye-shiryen Afirka TV3, musamman shirin Fagen Gasa. Ba fa na ce Fagen Gasa kaɗai Mama Amina take kallo ba, a'a, tana kallon wasu shiri. Wa in kana dai an tambaye ta akan Najashi, ta ce ya ɗan kwanta mata kaɗan, to amma Malam Hassan ya mata bayani, da ita da iyalanta, da fatan dukkaninsu sun sha ruwa lafiya. To masu kallo, bari in amsa waya in jiwa muke da shi akan layi, shi kuma ya isar da saƙon barka da shan ruwansa ga mutanen da zai isar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To wannan waya daga shigowanta ta katse, da fatan yan uwa za ku lalubo mu a wa'annan nambobi namu da kuka saba kira a cikin shirye-shiryenmu na kai tsaye domin ku faɗi saƙon barka da shan ruwa da za ku miƙa ma 'yan uwanku. To zan ɗauki jirgin shirin in tafi ƙasar Libya, inda muke da masu kallo bila adadin, amma a can zan fara ɗazuna yi wa'anda suka bugo shirin da aka yi a ƙarshe na kai tsaye. To yanzu kuma zan shiga kowa da kowa, in fara da takwara da takwaran shi, Malam Laminu da Malam Lurwanu. Sunan ba ɗaya bane amma suna kama, sai dai dukkan su biyu sun shigo shirin Afirka a Yau wanda ya gabata, da fatan dukkaninsu sun yi buɗe baki lami lafiya. Ɗaya yana garin Misrata, ɗaya yana garin Tripoli, babban birnin jamhuriyar Libya. Da fatan waɗannan malamai dukkaninsu sun yi buɗe baki lami lafiya. Har yanzu dai idan na dawo ƙasar Sudan, cikin masu kallon mu akwai Malam Abbas, wanda yana yawan kira a cikin shirin fatawa, da wata baiwar Allah, Ummu Muhammad da ake mata kuniya, da fatan dukkaninsu sun yi buɗe baki lami lafiya.
To zan sake kwana in koma tarayyar Najeriya, nan ma dai masu kallon ba kirguwa za su yi ba. Ina yi wa Malam Yahya Jibril Kaduna fatan cewa ya yi buɗe baki lami lafiya. Sannan haka zalika ina yi wa baiwar Allah nan da take yawan saka kati ta kirawo shirin Kalmomin Ubangiji ko kuma sabon sunan shirin Warattil, domin ta baiwa yatta dama ta yi karatun Ƙur'ani. In an ji kuskure a gyara, kamar yadda Malam Kantame ke rera mana a cikin taken shirin Warattil. In ku zo ku biya a saurara, in an ji kuskuren ku a gyara, Warattil. Wannan baiwar Allah tana ƙoƙari, Ummu Rumaisa, da ita kanta Rumaisa in koda ba ta yi azumi ba, gaba ɗayansu muna miƙa musu saƙon barka da shan ruwa. Wayannan ma'abota wannan tasha ne, musamman shirin a Warattil wanda ake koyawa mai kallon shirin karatun Alƙur'ani. Bari in ƙara lalubo waya in ba wani dama domin ya isar da tashi gaisuwar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Kuna magana da Umar daga Najeriya, Lagos.
To Malam Umar daga jihar Lagos, kai tsaye barkanka da shan ruwa.
Yawa, barkanmu da.
To akwai mutanen da kake son ka isar musu da gaisuwa ta musamman ta wannan kafa ta Africa TV 3 a yanzu?
Eh, da akwai su. Ina gaida wani dan Bauchi a kan Lagos, sannan kuma ina gaida Mustapha daga Kano, sannan kuma ina gaida Umar daga Kano ɗin shi ma.
Na'am. To Malam Umar ya gaida Umar. Yan uwa masu kallo, kuma dai za ku iya lalubo wayoyinmu domin ku shigo wannan shiri ku miƙa saƙonnin gaisuwarku. Har yanzu cikin manya-manyan masu kallon mu jigajigai kuma lamba ɗaya, ba zan manta da wasu ƙawayen juna da suke ba da gudunmawa a cikin shirin Ku Bani Shawara ba, wato Ummu Ammar da kuma Maman Safina. Wa'annan mutane ga dukkan mai kallon shirin Ku Bani Shawara ya san gudunmawarsu ba ta ɓoyuwa. Da fatan dukkaninsu da iyalansu sun sha ruwa lafiya. Har yanzu dai bari in koma kan layi in laluba ko zan samu mutum domin ya miƙa saƙon barka da shan ruwa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To wannan kira dai ya katse. Maman Safina ko Maman Surayya, an bi dai saninta da shi Maman Surayyan, da fatan ita da iyalanta musamman Bashir, ɗaya daga cikin masu kallon shirin Warattil, wanda lokacin marigayi Malam Suleiman Kumu, Allah ya ji rai, saboda hazaƙar wannan ɗalibi har sai da muka mai inkiya da sunan abokin malam. Bayan da za a yi shiri inda yana nan lafiya kalau ya samu layi ya kasa shigowa, sai kuma ran da masu kiran waya suka yi yawa ya kasa samun layi tukunna ya haƙura. Da shi da sauran ƙannansa, da fatan dukkaninsu sun sha ruwa lafiya. Shirin Barka da Shan Ruwa shiri ne da aka ƙirƙiro shi domin sada zumunci da ku masu kallo, inda a wannan shirin za ku bugo waya ku miƙa saƙonnin barka da shan ruwa ga 'yan uwanku. Bari in je ga wannan malamin domin ya miƙa saƙon barka da shan ruwa. Assalamu alaikum Malam Abdul.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Daga ƙasar Libigon.
Eh, daga Libya.
Na san an shirya mutanen da za a tura ma saƙon shan ruwa can gida ko?
A to lalle da farko dai ina gaida ku ma'aikatan Afirka TV da baki ɗaya.
To muna amsawa. To kamar akwai mutanen da kake so ka yi musu gaisuwa da shan ruwa? Malam Abdul, ka sauraron. To Malam Abdul washi ta katse, amma har yanzu ina da wata waya a kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Sunusi daga Saudiya, wani gari a Saudiya?
Saudiya, Taif.
To zan baka dama ka gaida mutanen da suka sawwaka, amma banda mutanen cikin Ɗa'if. Kana iya tahiya da Mam, Jidda, Najeriya, Nijar, Kamaru, amma banda yan cikin Ɗa'if. Faddal.
Banda yan cikin Taif.
To na baka mutum biyu a Ɗa'if, sauran sai ka cika daga waje.
To shi kenan. To da farko dai ina gaida babana Ismail wanda ke Taif, ina musu barka da shan ruwa gaba ɗaya jama'a.
To da fatan sun ji kuma suna cikin ƙoshin lafiya.
Bayan shi kuma ina gaida babana Alasan Tela, wanda shi ma a kayan ina mishi barka da shan ruwa.
To da fatan dukkan su sun ji.
Da ba wannan kuma ina gaida kakata, ita ma dai a kayan da take, ina mata barka da shan ruwa, ana
Ka ce da ka biya mun na hana ka kai gaisuwa ɗaya goyo baka da abincin buɗe baki.
Wannan magana kuma haka take.
To amin afuwa na ya kure. To Malam Sunusi, ina jin ka.
Kuma bayan shi ina gaida yaya ta Hadiza ita.
To Malam Sunusi daman da ya gaisar da mutanen da suka dace sai wai shi ta katse. To amma yanzu bari mu sake ba wani dama shi ma ya isar da saƙon barka da shan ruwansa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam. Malam Umar, ina wuni?
Lafiya kalau, da fatan an sha ruwa lafiya.
A lafiya lau wallahi.
To Malam Awwal, kai kuma mutum nawa zaka gaisar, ko kuma in ce yan wani ƙasa zaka gaisar?
Eh, akwai 'yan Nijar da 'yan nan kan a Sudan.
Na'am. To faddal.
Na farko dai ina gaishe da duka ma'aikatan gidan Africa TV 3.
To Malam Awwal.
Da fatan sun sha ruwa lafiya.
Lafiya
Sai kuma a Nijar ina gaida Yusuf, Malam Yusuf.
Na'am.
Daga Yamai.
To da fatan
Da fatan ya sha ruwa lafiya da sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya na duniya.
To masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Awwal. To har yanzu dai bari mu ci gaba da bada dama domin yan uwa su idda da saƙon gaisuwar su. Assalamu alaikum Malam Alhassan daga tarayyar Najeriya.
Alaikum assalam.
To Malam Alhassan, wace jiha a Najeriya?
Niger State.
To Niger State, zan baka dama kai ta gaisuwar ka ba iyaka, amma banda mutanen Bidda da Kwantagora. To wayan Malam Alhassan ta katse kafin ya samu ya isar da saƙon taya murnarsa na shan ruwa ko buɗe baki. Har yanzu dai za mu ci gaba da mika saƙon gaisuwa ga masu kallon Africa TV3. Idan na je ƙasar Saudiya, wanda daga can ne Malam Sunusi ya kira mu, akwai Malam Yusuf Mai Katifa. Duk da ina jin Malam Yusuf ɗin nan Bafulatani ne mai wayo. An fi ganin shi a shirin fagen gasa, kuma duk in aka ba shi tambaya sai ya amsa ta. Da fatan shi da iyalansa sun sha ruwa lami lafiya. Ina tsoron kan masu kallo wani nima ya bugo min iyaka ya ce ya bani dama in gaida mutanen ko ina ban da mutanen OA da AA. Da Allah ka a samu wanda ya man haka. Zan ci gaba dai da mika saƙon gaisuwa ta ga ɗaya daga cikin masu sauraron mu a garin Jidda har yanzu, wato Ummu Asma'u, da fatan ta sha ruwa lafiya. Bari in koma kan waya in dubo wa muke tare da shi. Malam Idris daga tare Najeriya, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Idris, shirin barka da shan ruwa zai baka dama ka isar da saƙon barka da shan ruwa, saƙon gaisuwa.
Ana magana da Idris da kafa daga Najeriya, garin Kafancan.
Na'am, garin Kafancin jihar Kaduna kenan. Na'am, to Malam Idris, shirin zai baka dama ka isar da saƙon gaisuwa da kuma murnar shan ruwa ga 'yan uwanka da abokanan hulɗarka.
Ina gaishe da Malam Sani Suleiman.
To Malam Sani
Ina gaishe da Habib Tijjani Tahir.
Na'am.
Da kuma Malam Sani Suleiman.
Na'am, to yayi, dukkansu da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. To mun gode ƙwarai.
Wanda ya zo bare mana tafsir a garin Kafancan.
Na'am, Malam Sani Suleiman Funto ko ɗazu ya kasance cikin shirin majalisun watan Ramadana wanda Malam Sani Musa Magawata ya gabatar, sun yi magana akan abin da ya shafi tafsiri. To insha Allah Malam.
Ina gaishe da Habib Tijjani Tahir kuma.
To yayi, dukkan su sun ji saƙon gaisuwarka kuma suna cikin ƙoshin lafiya. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Idris daga Kafancan a jamhuriyar ko a tarayyar Najeriya. Har yanzu dai muna da wata wayar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Shafi'u daga Libya ne ko?
Eh, Malam Shafi'u daga Libya.
To Malam Shafi'u, wani gari cikin Libya?
Trablus.
Trablus. To zan baka dama kai ta gaida mutane banda mutanen Konni, banda mutanen wannan Bangazi, amma ka gaida kowa.
To da farko dai ina miƙa dubin gaisuwar fatan alkhairi ga hukuma Africa TV 3.
To mun gode, muna amsa.
Sannan ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi daga Dirwan Usman da ke can Libya, daga birnin Tripoli.
Da fatan ya sha ruwa lahiya.
Yaƙin da yana ƙara da miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi ga zuwa ga Amir Usman har yanzu daga Tripoli.
Da fatan shi ma yana cikin ƙoshin lafiya.
Yaƙin na yana miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga Albilu da ke can babban birnin Tripoli har yanzu dai.
Da fatan ya sha ruwa lahiya.
Yaƙin nan sai Idris Usman har yanzu dai daga Tripoli.
Na'am. To gudan nama iyaka da mutanen Bangaza kuma shikenan Malam Shafi'u sai ka ƙyale su gaba ɗaya. Ko babu kowa can? To wayan Malam Shafi'u ta katse, har yanzu dai ina da wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
A lafiya ne muka sha ruwa, alhamdulillah, masha Allah.
To Malam Ismail daga Najeriya, wace jiha a Najeriya?
Daga Murtaniya, daga Murtaniya.
Murtaniya, ai lalle Malam Ismail daga Murtaniya. Ina jin Malam Ismail yana shigowa fagen gasa ko?
Eh, muna lafiya ko an sha ruwa lafiya.
Gaskiya ne, lafiya ƙalau, alhamdulillah. To kana da damar isar da saƙon barka da shan ruwa ga 'yan uwanka da suke ƙasashen watan waje ko ma cikin gida in kayi niyya.
Da fatan ina gaisuwar da ma'aifiyata ta sha ruwa lafiya daga jamhuriyar Nijar gaba ɗayan su da ƴan uwana da amina gaba ɗaya, ina musu barka da shan ruwa.
Na'am.
Daga wannan kuma ina ma babban amini na Alhaji Mustapha daga nan Nouakchott, ina mai barka da shan ruwa.
Na'am.
Daga babban amini na mai gida na Alhaji Abdu daga nan Nouakchott, ina mai barka da shan ruwa.
Na'am.
Daga fata wajen nan kuma ina da babban amini na daga nan Dakar barka da shan ruwa kuma da fata alkhairi. Allah ya karɓi ibadodinmu.
Amin.
Ya gafarta mana
Malam Ismail, kan ka wuce zan dan maka tambaya, kasantuwanka ka ɗan yi nisa da gida, ka shiga wata ƙasa, Afirka ce amma ƙasashen Larabawa ce. Da ka ga Afirka TV3 ta kawo shirin barka da shan ruwa wanda zai baka dama ka gaida mutanen da ka bari gida, ya kake ji?
Wallahi alhamdulillah.
To yayi kyau. Insha Allah shirin zai riƙa zuwa masu kallo dukkanin ranar Litinin da ranar Alhamis har zuwa karewar watan Ramadana. Za a ci gaba da miƙa zumunci da kuma gaisuwa insha Allah. To mun gode sosai.
Alkhairi kuma ina
To mun ma mun gode ƙwarai da gaske. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. 'Yan kayan buɗe bakin da suke gabanmu kuma sai ku taho mu ƙarasa ga wanda yake kusa, amma ga wanda yake nesa sai mana addu'a Allah ya karɓi ibada. Sai mun dawo.
Ramadan ya zo, barkanmu lale, watan ibada. Ramadanu lale, sallah da sadaka. Ramadanu lale, da i'tikafi. Ramadan.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci tattar da mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara damfaran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma, sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Ɗalibai mata na makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallama, so nike zama cewa ke mace ki ɗauka.
A matsayin ki na ɗaliba, ki yi koyi da waccan ɗalibar ta farko. Ke mace baiwa Allah matar aure, to ki koyi da matar aure ta wancan lokacin. Ke mace ɗiya, ma'ana wacce yake bata yi aure ba ga iyayenta, to ki koyi da 'ya'ya na wa'incan mutanen na farko. Ke 'yar uwa, so nake dai in ce a wannan kaso guda huɗu, ko dai ki zama cikin ɗalibai ke matar aure ce, ko dai ki zama cikin ɗalibai ke 'yar uwa ce, ko dai ki zama cikin ɗalibai ke ɗiyar da aka haifa ce, ko dai ki zama cikin ɗalibai ke uwa ce kina da 'ya'ya. To amma wacce ta cika da magana da tafiya da zama da kaza, babu kaman Fatima diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaliba a gidan annabi.
Ramadan ya zo barkanmu lale, watan ibada. Ramadan lale, sallah da sadaka. Ramadan lale, da i'tikafi. Ramadan.
To yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi na barka da shan ruwa. Ga waɗanda suka buɗe akwatunan talabijin ɗinsu a yanzu kuma suka datse mu a cikin shirin, muna kawo muku shirin barka da shan ruwa ne wanda yake ba mai kallon Afirka TV dama ya kirawo waya ya isar da saƙon gaisuwarsa ko murna ko barka da shan ruwa ta wannan kafa ta mu ta Afirka TV 3 zuwa ga 'yan uwansa da suke sassa daban-daban a faɗin duniya. Ɗazuna so in yi tuya in manta da albasa gaba ɗaya gaishe gaishe na ban je ƙasar Ghana ba, amma Ummu Kalsum ta sa an ja mun kunne kuma kunnen ya jawo. Malama Ummu Kalsum ɗaya daga cikin masu kallon Afirka TV daga ƙasar Ghana, da fatan kin sha ruwa lafiya, an ci chapati da ina manta sunan abincin da ake buɗe baki da shi ma a Ghana, amma na san ana lamurje, da fatan an sha lamurje lami lafiya. Kuma gaba in zan karanto masu in zan kai saƙon gaisu Afirka TV 3 ta barka da shan ruwa, ba zan manta da mutanen Ghana ba, musamman Malama Ummu Kalsum. Har yanzu dai muna miƙa saƙon barka da shan ruwa ga malamanmu da suke ta gabatar da shirye-shirye a wannan tasha babu dare babu rana, Sheikh Muhammad Suleiman Adam Jos da shi da iyalansa ga baki ɗaya, da fatan sun yi buɗe baki lami lafiya. Ga Sheikh Ishaqa Yunus Almadani da ke garin Kaduna a tarayyar Najeriya, da fatan sun yi buɗe baki lami lafiya. Ina tsallaka garin Sokoto, Dr. Mansur Ibrahim a Sokoto, da fatan ya yi buɗe baki lafiya. Haka a Sokoton da Malam Jabir Sani mai hula, da kuma wato a Kaduna Malam Muhammad Tukur Adam Almanar, da fatan dukkanin sun yi buɗe baki lafiya. Har yanzu akwai saƙonni da suka zo mana ta hanyar Facebook akan wannan shiri, amma bari mu fara amsa wayoyin da suke jiran mu, kana sai mu dawo kan wa'annan saƙuna. Assalamu alaikum Malam Laminu, barka da shigowa wannan shiri.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Larwana daga Libya.
Malam Ruwana, ka ji saƙonka da farko kafin in ci gaba da magana?
Sosai wallahi, na yi godiya, kai ma da fatan ka sha ruwa lafiya.
A lami lafiya kalau na sha ruwa Malam Lirwanu. Ai ka san sunayen naku ne suke mun kama da kai da Malam Laminu, cewa ne ma takwarori ne.
Eh, haka ne, ba ta kwarari ba ne, amma dai tun da yana neman ku matsalar rezo ce ta hana sami.
Allah sarki, to babu matsala, mun gode ƙwarai da gaske. To Malam Lirwanu, suwa za a isar ma da saƙon barka da shan ruwa ne?
To yana son da yan gaira Shafi'u, shi ma ɗazun da na ya ƙara gaisuwar da janan Tarabulus, shi ma yana ba shi gaisuwar fatan ya sha ruwa lafiya.
Amin amin.
Da Abdulsalam Misrata, da fatan shi ma ya sha ruwa lafiya.
To na'am, da fatan sun sha ruwa dukkaninsu lafiya. To Malam Rilwanu, mun gode ƙwarai da gaske. Har yanzu dai ga wani ɗan uwa akan layi, bari mu jiwa miki tare da shi kuma daga wace ƙasa. Salamu alaikum Malam Bilyamin, barka da shigowa wannan shiri.
Wa alaikum salam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau Malam Bilyamin, ko jiya yana tare da mu a cikin shirin fatawa in ban manta ba, wadda Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris ya gabatar kai tsaye irin wannan lokaci.
Eh, gaskiya ne.
To da fatan kai da iyalanka dukkanin kun sha ruwa lafiya. Wacce jiha kake a Najeriya? Mina au Neja ko?
Daga Yawuri, jihar
Kebbi. To Malam Bilyaminu, zan baka dama ka isar da sakonnin gaisuwa ka ko ina kake so cikin duniya, amma banda Jega da Mayamma, ko ina ka isar da saƙon gaisuwarka.
To amma dai ana ba dama an gaida shehin malamin mu Jega ko.
To shikenan, mu ma ai malamin mu ne Malam Zakariya ko Malam Zakariya Haruna koko dai.
To Sheikh Malam Abbas dai.
Malam Abbas Jega, na'am. Shugaba, na'am, na'am, to yayi. To faddal, an dawo ma da Jega.
To gaida ko mutum nawa ne?
Da farko to an baka mutum dan kai ɗaya kan nemi adadi, dan haka nan na baka mutum bakwai.
To ka san na yi zama sakataren ƙungiyar zaɓi sonka na jihar Kebbi, to kaga in kace in ta yi mutanen ba karewa za su yi ba.
Eh gaskiya ne. Ai ku kuke riƙe ma Zaɓi Sonkan gaba ɗaya ta ƙasa gabaki ɗaya.
To amma dai ka ko ina zan gaida babana Alai Dan Juma Ujabe, kasuwar Zuru.
Na'am.
Jihar Kebbi.
Da fatan ya sha ruwa lafiya.
Da fatan ya sha ruwa lafiya. Sai yayana Alhaji Adamu Laka, ciyaman na 'yan kasuwa na Yawuru Local Government.
Da fatan ya sha ruwa lafiya.
Sai shehun malamin mu Malam Abubakar Saminaka.
Na'am.
Yanzu haka ma yana nan yana mana tafsiri da yake ai zamanin Sudan wurin ku, amma dai ya zo.
Malamin mu ne ɗaɗɗaya ne a cikin mu da ba sa littafi a gaban shi ba, ni na sa littattafai ba iyaka gaban malam, da fatan ya sha ruwa lafiya.
Lallai malam ya sha ruwa lafiya, muna nan tare da shi gida mun riƙe abin mu tukun, mu ma mu dan ofa na kafin shi koma.
Eh gaskiya ne, ya dawo mu ma mu dan samu abin da mun ka ƙara samu. To kayi mutum takwas yanzu koko tara na kai?
Akwai saura, ina ga da.
To maye idasa to mallam idasa, dan akwai mutane na jira kan layi.
Asadus Sunnah Kaduna.
To da fatan ya sha ruwa lafiya.
Fata to bari in dakata haka nan saboda akwai
Yau wato gaskiya dai kan mun gode ƙwarai da gaske Malam Binyamin, sai kuma Allah ya kamar Alhamis kana iya to haka kuma ƙara insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske. To assalamu alaikum Malama Ummu Mustafa daga Saudiya, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Alaikum assalam, alhamdulillah, kun mun kalau.
Lafiya ƙalau alhamdulillah. Sakonki ya isa na gaisuwa?
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah ya isa. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To za mu baki dama ki isar da sakonnin gaisuwa zuwa ga
insha Allah. Da haka dai ina gaida wannan wani abba na a yami isa ina fatan ya sha ruwa lafiya.
Amin amin, da fatan ya sha ruwa lafiya.
Da ɗan Hussein mai mana wa'azin nan ina gaida da iyalan, ina fata sun sha ruwa lafiya.
To amin amin amin.
Na yame.
Me Malam Abdulaziz Sala kenan.
Iyo Malam
wanda yake faɗakarwa.
Iwa.
Kwarai da gaske. Ai yana tare da ku a Saudiya yanzu haka da shi ake gudanar da
Masha Allah kenan iya nan.
Kwarai da gaske, da fatan ya sha ruwa lafiya.
Madalla, ina gaida kana Harira ta Madina.
To Afirka TV ta haɗa muku kawance kenan ko kuma na manta an san juna?
Iwa wallahi Afirka TV 3 ta haɗa mana.
Alhamdulillah.
Ina gaida ta.
To alhamdulillah.
Kuma ma'aikatan Afirka TV 3 gaba ɗayan su muna gaida su da malamai masu yi mana wa'azi, wallahi muna jin daɗin hirye-hiryen nan. Alhamdulillah, da dukkan sauran jami'a yan uwa musulmi na duk duniya, dukkan da suke a faɗin duniya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Iwa muna gaida kuma masu ɗakunan ku a gaske da mana su.
To yayi, muna gaida Mustapha da yan uwan shi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah za su amsa, suna makaranta ya sun zo zan gaya musu in Allah ya yarda.
To yayi kyau insha Allah, yayi kyau.
Bi iznillah.
To mun gode ƙwarai da gaske. To har yanzu dai kafin in karanto waɗannan rubutattun da ke hannuna da waɗanda aka turo ta Facebook, bari in miƙa saƙon gaisuwa ga Ummu Fatima, ɗaya daga cikin uwa ga mu mutanen Afirka TV3. Da tana zaune a garin Harami amma ta koma Riyadh, da fatan da ita da iyalanta dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya. Malama Fatima iyalan nata suna da yawa, wasu suna nan Sudan, wasu suna Saudiya, wasu suna Kano a Najeriya, da fatan dukkanin sun sha ruwa lafiya. Idan na duba Facebook to amma har yanzu ga kira na waya, bari in amsa sai in dawo wa shi Facebook din. Salamu alaikum Malam Badamasi daga ƙasar Libya, barka da shigowa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, barka da ashara lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah, ya wajen ku?
Muna lafiya kalau wallahi, muna gaida ku sosai sosai ƙwarai da ƙwarai.
To.
To muna amsawa. To Malam Badamasi, akwai wanda kake son ka isar ma da saƙon gaisuwa ko sada zumunci ta wannan shiri?
Eh, gaskiya zan gaida malaman wanda muke tare da su kullum muna kallon su da ku kan ku da ke gabatar da wannan babbar wanda kuke gabatarwa, jihadi kuke yi kullum da kullum.
To mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske.
Yawa, ina gaida duka ma'aikatan Afirka TV, ina gaishe da kowa da kowa kan shi da aka masu Sani magabata.
Na'am. Yana jin kai zaka, yana tsaye yana sanya ido akan yadda aiki ke tafiya.
Na da kai kanka Alhaji
Yusuf.
Umar ba a Alhaji Umar Sani, ina gaida ka kai masu da kuma sai da duka dai malaman Afirka TV.
Ina amsawa. Amin amin. Mun gode.
Yawa, musamman na Malam Dakta Sani Rijiyar Lemu.
Na'am.
Ina gaida kowa da kowa, manyan ahlus sunna, malaman da gaida kowa da kowa.
To da fatan dukkan
Da kuma yan uwa da ke nan, yan uwa da ke Nijar, duka muna gaishe da kowa da kowa.
Da fatan sun sha ruwa lafiya.
Abokan arziki da nan kuma da biya kura da suna gaishe da kowa da kowa. Da matan shirin lafiya, Allah ba mu da azumi.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske Malam Badamasi daga ƙasar Libya. Za mu ɗan dakatar da kai a nan domin duba wasu daga cikin 'yan uwa su masu ɗan isar da nasu. Mun gode. To 'yan uwa masu kallo, ina tare da wasiƙun da aka turo mana ta Facebook. Cikinsu akwai wasiƙar Alhassan Abdullahi Fika, jihar Yobe kenan a tarayyar Najeriya, yake cewa assalamu alaikum gidan Africa TV3, da fatan dukkaninmu mun sha ruwa lafiya. Alhamdulillah mun sha ruwa lafiya Malam Alhassan. Allah ya karɓi mana wannan ibada, ya sa muna cikin waɗanda aka yi musu gafara. Amin. Rahama da muna cikin waɗanda aka musu rahama da kuma 'yantarwa. Amin, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma har yanzu akwai Malam Aminu Adam Bushe da yake cewa assalamu alaikum Africa TV3, da fatan kun sha ruwa lafiya. Alhamdulillah lafiya kalau Africa TV suka sha ruwa. Allah ya karɓi ibadunmu amin. Ina muku fatan alheri daga Aminu Adamu Baushe, Fika Local Gamman. A'a, har yanzu dai an haɗa makoci da makoci. Saƙon na Facebook da yana da yawa, amma za mu ɗan tafi takaitaccen hutun lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora cikin abin da ya sawwaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu lale, watan ibada, Ramadanu lale, sallah da sadaka, Ramadanu lale, da i'tikafi Ramadan.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Malam Umar. To ya shirye-shirye ne?
To Malam Shahir, shirye-shirye kan ai ga suna ana ta yi tun da Allah ya kawo mu wannan wata kan.
Gaskiya. To waya zancen musabaka bana ko akwai ta?
A musabaka? Ai ba fashi ai Malam Shahir. Dindindin bana ne ma za a yi musabaka insha Allah Malam Shahir.
Akwai kyaututtuka ko kawai dai ƙaro karatu ne zami?
A ai daman ita cikin wata manufar musabakan shine a ƙarfafa mutane su ainihin ƙaru da ilimin da ake ba su. To ƙaruwar karatun ita ce abu na farko, sai kuma akwai kyaututtuka. Kyaututtuka ma abun mamaki shine na bana sun sake sabawa da na shekarun baya.
Ka ce kenan akwai hawan heka-hekai zuwa Saudiya?
Babu zuwa haji, amma kuma an tara wasu maƙudan kuɗaɗe. Kai kuɗaɗe da ma dala Amurka ne. Inda za a zo a fassara kuɗin nan da sidin Ghana ko da naira ta Najeriya ko da sefa ta Nijar, to sai ka yi mamaki. To wa'annan za a rabe mu wa'anda suka ainihin ci wannan gasa. To sai kuma wani ƙarin bayani, maimakon mutane 10 da suke cin gasar, yanzu insha Allah zai zama ta kusan mutum 20 ne Za su ci wannan gasa.
To masu kallo kenan dai, ina gani yanzu za su zare dantse zuwa sauraron musabaka don saboda kowa ya samu ya cika aljihun shi.
Kwarai da gaske, sannan kuma a ƙare da ilimin da yake ciki. Na ga kamar so kake kace fa nawa nawa za a ba su.
To a ina da izini in tambaya in ji ko nawa nawa ne za a ba su?
Eh to ka san da yake abin kusan daraja daraja ne ko hawa hawa. Na ƙasa na ƙarshe, mutane 10n ƙarshe su ne daga mutum na 11 zuwa mutum na 20. Kowannensu zai samu watan sakamako na dala 50 ta Amurka.
To Malam Umar, na ji mataki na farko, mataki na biyu zai kasance?
Mataki na biyu shine wanda ya hada da rukunin mutanen da suka yi nasara daga na shida zuwa na 10, wanda kowa cikin waɗannan mutane zai samu sakamakon dala 100 ta Amurka.
To Malam Umar, mun ji mataki na biyu, mataki na uku ya zai kasancewa?
Mataki na uku shine na jerin gwanan mutanen da suka yi na biyar da na huɗu da na uku da na biyu da na ɗaya.
To su kuma ya kyaututtukan su za su kasance?
Kyaututtukan nasu za su kasance ne kamar haka: wanda ya nasara zuwa na biyar zai samu zunzurutun kuɗi da suka kai dala Amurka dala 200.
To Malam Umar, mun ji sakamakon na biyar, na huɗu ya zai kasancewa?
Sakamakon wanda ya na huɗu shine zai samu zunzurutun kuɗi da sun kai dala Amurka dala 300.
To mun ji sakamakon na huɗu, na uku me zai samu?
Ai na uku yana cikin zakarin gwajin dafi, saboda shi ma ya hau matakin sama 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 can sama, zai samu kuɗin da sun kai dala 400 na Amurka.
Mun ji mataki na uku a sakamakon da ya samu, shi kuwa kanan gwarzo me zai samu?
Mai mataki na biyu kenan, wannan wanda daga shi sai kololuwa, ai ko shi babban mai nasara ne, da duk wanda ya sanar zuwa na biyu zai dafe zunzurutun kuɗi da sun kai dala 500 ta Amurka.
To Malam Umar, mun ji mataki na biyu da ya wuce, shi kuwa gwarzon shekara me zai samu?
Ai har na jinjina kaɗan ya rage in tashi in sake gyara zama.
Sai ka mai abin da ke.
A dole mai chapter da kuma gaisuwar ban girma.
To yayi kyau.
Gwarzon shekara na bana na wannan musabaka.
To shi me zai samu?
Shine mutumin da zai yi nasarar samun kuɗin da suka kai dala Amurka dala 700.
Kai.
Wanda in aka fasara kuɗin da zai samu a naira, zai samu kuɗin da sun kai naira 300,000.
Kaga idan muka maida su a sefa ta Nijar zai kasance jikka 450.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai jikka 450.
Wannan in aka fassara su da shi da CD na Ghana, sai dai a nemi buhun da ake ce santola.
To wannan Kai kenan dai ina ga To wannan ai baya ɗaukar shi akan mashin kenan.
cika mai ya ja. Ai, gwarzon shekara ya kamata ma mu faɗa abin da zai samu da riyal ɗin Saudiya. Zai iya samun riyal 2,000 da wajen 700 na Saudiya. Dinarin Libya kan ba magana, sai abin da Allah ya bashi.
Masha Allah, to Allah ba mai rabo sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
To Malam Umar, su wane ne za su gabatar da wannan musabaka?
Malaman da za su gabatar da waɗannan musabaka su ne Sheikh Adam Sale Shekaru da kuma Malam Abdulaziz Sala Nijar.
To Umar, a wani lokaci musabakan nan za ta ke zo mu kallo?
Malam Shehu, wannan musabaka za a riƙa kawo ta ne a kullum da misalin ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12:30 agogon Makkatal Mukarrama.
To masu kallo, Allah ba mai rabo sa'a.
Amin.
To Malam Umar, na gode da wannan tsaraba da ka bani, kenan sai mu haɗu a kallon musabaka insha Allah. Na gode.
Sosai da
رمضان يا زو بركم ملالي وتي عبادة، رمضان لالي سلالة صدقة، رمضان لالي لا اعتكاف.
To yan uwa masu kallo, Allah ya ba mai rabo sa'a akan tallar musabaka da muka gani. Yan uwa Malama Maryam Kano, Malam Atta daga Jamhuriyar Nijar, Malam Saddiq da dai sauransu inda sun rubuto sakonninsu da ya kamata a ce an samu karantawa, sai dai mu ba su haƙuri insha Allahu idan Allah ya kai mu ranar Alhamis mai zuwa za mu fara da sakonninsu na barka da shan ruwa. Masu kallo, babu da rage sai dai mu miƙa saƙon gaisuwa ga malaminmu Malam Ilyas Abdallah da Magaram, ɗaya daga cikin malaman da suke gudanar da tafsiri a garin da Magaram, da fatan ya sha ruwa shi da iyalansa lami lafiya. Sai kuma ƙoƙarin haɗa yanawa yanawa na yi sallama da ku a cikin shirin, da fatan ba za ku manta ba idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 5 daidai na Agogon Makkatul Mukarrama, wanda ya daidai da ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, za mu kawo muku shirin majalisun watan Ramadana. Allah ya kai mu, kuma Allah ya bada ikon kalla da kuma karuwa da abin da yake cikinsa. Yan uwa masu kallo, babu abin da ya rage sai gode mu abokanan aiki, Ibrahim Imam da ke ɗaukan hoto, Ayman Walid da ke bada umarni a cikin shirin, Muhammad Abubakar da kuma Thalith Abba Thalith da suke kula da sada mu da kuta wayar telefon da kula da ɗakin watsa shiri, da kuma Farid Muhammad da ke kan na'urar sauti, Malam Sani Musa Magawata wanda shi ya tsara shirin, ni Umar Alhaji da na gabatar nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanmu lale, watan ibada, Ramadanu lale, sallah da sadaka, Ramadanu lale, da i'tikafi, Ramadanu lale. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Ramadanu gatan dukkan watanni, babban su ne kai Ramadanu lale.